To shi kenan aka a lokacin bayan revolution ne muka fara ganin abubuwa, muka fara ganin hotuna da masu ban sha'awa, wanda yake in an ce maka wannan mai irin wannan aƙidan shine ke da wannan kamannu, kai kanka za ka fara da anya anya ku zai zama kana. To kuma gaba da yadda muka karɓan yadda Allah ta'ala ya karɓe su hannu ne lokacin da zan tafi Iran, tafiya na da farko 1980, ce to lallai in na je kam duk kowace ɗariƙa ma Imam Khomeini ke bi ita zan shiga, saboda na ga Allah ya karɓe shi. Sai na ga Allah ya karɓe shi, to lallai ya yarda da abin da yake ne, haka kowace ma ɗariƙa ne yake, to ɗariƙan da zan bi kenan. To kaga kenan ina gaya muku wannan ne mu mu a nan muna da matuƙan ƙishin ruwa ne na abin da yake, kuma yadda kuma yanzu bayan da suka ga abin ya fara haɓaka sai suka tashi haikan da yaƙi, da yaƙin ce gazuwar fikiri za mu ce. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, alhamdulillah, mukan ce alhamdulillah, faɗin Imam Ja'far Sadiq ne ce alhamdulillah zai ja'ala a'da'ana hamqa. Mun gode ma Allah da yasa maƙiyan mu wawaye ne, su ba su da hikima. Ka san in za ka yi gazuwar fikiri za ka yi ne da fikira, ka ƙoƙari ka nuna yadda abin, in ma kana so ka nuna bacin abu ka kakkawo in su ko da mugalada ne. Ka san wasu mugalada suke, in suka gaskiya suna neman su mai ta ƙarya, to sukan ta mugalada ne, sai mutum ya ɗauka kamar da gaske ne. Amma mu shi ko ita gaskiya ana tabbatar da ita gaskiya ne, nasrul haqq bil haqq, da gaskiya ake tabbatar da gaskiya, ba da ƙarya ba, a bukatan ƙarya don tabbatar da gaskiya. Ka gane ai. Sannan kuma duk ƙarya da mutum zai yi don ya kawar da gaskiya yana ɓata lokacin, sai dai mugalada. Ba da za a yi amfani da ƙarya ya ɓatar da gaskiya, sai dai yana iya ɓatar da wanda ya so ɓacewa. To yanzu su masu maganganun su dunga maganganu marasa daɗi, shi'a sun yi su kaza ne, shi'a ba su yarda da kaza ba, shi'a ba su cin kaza, shi'a suna tafiya da hannu ne su ɗage kafafunsu sama, shi'a ba su kallon sama ma ainihin ba su son su ga taurari, su gashi nan ka gani abuwa. Kuma aka ƙyale su wallahi sai sun ruto mu taurarin sama, sai sun watso su ƙasa ma duk kowa ne mutu. Ga su nan, ga su nan, an dinga irin wannan ganganin ke. To nan a rigido kaji su ba kan gado ai ta tayi. To shikenan har muka ce musu to mu ko sassauƙan abu ne, duk ku gama ihun ku, mu mun iya ba ku amsa. Mun iya ba ku amsa, amsar da mukan ba ku na hankali ne, kuma guda ɗaya sai ga ya tayar musu da hankali. To kuma don haka sukan ce kar ku saurare su, kar ku saurare su. Wannan ni an na ji an gaya min, sai kuma na ga wani mai sautin wani an sa a YouTube, wani malamin su, malamin Wahabiya babba a Saudiya, ya ce kar ku saurare shi, gara ku je ku sha giya da ku je ku saurare shi'a. So sai ni ce a a a abin ya kai haka. Lalle in ka sha giya baka saurare shi'a ba shikenan zaka zauna a sunna. To ka bugu. Amma in kana da hankali ka je ka saurare shi a hankali zai zo maka, ko ba lura ba. To kaga abin da ke inda za a yaƙi. To shi ne wato kuma su suna man za ka suna cewa kar ku yi gaddama da su, kar ku saurare su, kar ku saurare su. Har ma wani gaya shi ya jawaza ya ce in kana gaddama da shi dan shi ka zagi Ali sai ka ɓata masa rai. Mun sai ya ɓaci, to ba zai ci gaba da magana da kai ba. Amma in ka yadda yana da ilimi sai ka da kai. To kuma ana fara magana ka sun yi zagi. Kai ga abin da ake cewa daban, su kuma ga abin da suke cewa daban. To ce to ai ku kuna kaza, to amma abin da muke magana ke ai ba ku yarda da kaza ba, ai ku su maganganu marasa kan gado. Ce to ana magana na hankali, kai kuma ka shiga wani batsatsale, ka shiga hauka kuma. Maganan hankalin a yi ta mana a ƙare ta, shi baya so ne saboda in an kai ƙarshe zai ga cewa an ƙure shi ne. To tun da mu gazuwa fikiri sun ga dai ba za su iya ta nan ba, shine suka ce magani kawai a sa bindiga a cinna wuta. Ko ba rushe-rushe da cinne-cinnen wuta da kashe-kashe da sare-sare da sauransu ga suna, to a sa wannan. To shi ma wannan suna ta tayi din. Na ga yanzu ba sun ba a shirye suke su bari ba, amma kuma dai suna ganin abin yana haɓaka ne. To ku da kuka je kuka shawo, to ai aiki ne ba ƙarami ba.
Ba ƙarami ba wajen tabligi, ba ƙaramin aiki ba ne, domin shi wannan isar da saƙon nan nake kan ce ma 'yan uwa cewa kamar fa amana ce, amana. Wato lazim ne, wato ainihin kai ka sadaukar da kanka ne wajen yin tabligi ɗin. Babban tabligin da za ka yi shi ne a gani daga gare ka, ka zama ka siffata da abin da kake faɗa. Yawa, ba magana ba ce. Yanzu gashi ko zamanin yanzu kowa ne ana sa masa tebur yana zama yana bayanin addini. Kowa ne ka gansu ga sunan, kowa ne, kowa ne shak shak shak, Ustaz Ustaz Ustaz, shak shak shak. Su kowanne ya an kafa masa tebur yana bayanin addini. Shi baya sauraron kowa, amma yana son kowa ya saurare shi. Shi kaɗai ya san addini. Na wani ma irin wannan mai bayanin sai wani ya tambaye shi, ya wa'annan limamai 12 da aka ce mu bi su? Sai wani limamai 12, to ai shi ake nan. Yace to ni wa'annan ban san su ba kuma ba na son in san su. Wannan a talabishin na ga ba na kuma son in sani. Ce kai kai ko kai. Wai shi ban san shi an rubuta masa tambaya ne. Wai ina limamai 12 da aka ce mu bi su, 12. Yace to ai na shi ake nan. Yace shi bai san su ba kuma ma ba ya son ya san su. To shi ma kaga yana koyar da addini. Amma akwai wasu limamai shi ba ma ya son ya san su. Su kuma ai kaga inda aka ce maka akwai limamai na addini, ai kamata ka ji koyarwar nasu ko kai ƙoƙari ka sani, ko da ma ba za ka ce a wannan ba wannan ban yarda da wannan ba ko, ya kamata dai ka ji koyarwar da suke. Shi ya ce shi ba ma ya sani, bai sani ba, ba kuma so ya sani. Kaga shi wannan ka zo zaka zo, shi ya riga ya doɗe ƙofa ɗin, ka san ba zai sani ba, ka ƙyale shi kawai, shi abin shi ne. To sun da kowa yanzu yana shi kawai abin da yake so shi ya faɗa maka addini ne, ba ya saurare ka ba. Shi ko mai ilimi mai hankali a ƙa'ida in ya ji ilimi daga wani yakan so ya saurara ne don ya ƙara da nasa. Haka ƙa'idan mai ilimi yake. Mai ilimi sai ka ga maka zugum ko da babban mai marji'i ne. Akwai wani babban marji'i wani ke ban labari, kun sa kusan Ayatollah Sayyid Tabatabai ma'abocin tafsirul Mizan. To wani ke gama sai wani bayani da ya rubuta sai ce ainihin Alƙur'ani ma'asumi ne daga kuskure, ya ɗoru ne akan mandiki. Mandiki ba kamar yadda ƙa'idan mandiki ƙa'ida ne zaunanne ba bisa kuskure ba, haka ma Alƙur'ani. To sai wani almajiri ya je same shi, ba almajiri ba wai babban malam, ya ce ya sai kaga anan ka ce Alƙur'ani kamar mandiki ne, kaga mandiki ana kuskure ai daga baya a gano shi ko Alƙur'ani masumi ne. Sai shiru, sai ce insha Allah edition na gaba za a gyara haka. To kaga bai almajiri ne ya mashi tambihi, amma yanda ne ce to insha Allah in an zo in ya ga yanzu sa na gaba in ya gani zai ga an canza wannan magana. To shi wannan sha'anin masu ilimi kenan, su sukan saurari magana ne. In kai mutum magana sai maka shiru, sai saurare ka ya ji ko zai amfana da magananka. Ko Ayatollah al-Imam Sayyid Khamenei, Sayyid Khomeini kai, an ce wani ya rubuta masa, wani yaro ya taɓa rubuta masa takarda wai yana masa nasiha. Sai ya ce to ai ni dama ina so ai man nasiha ne. Ya karanta nasiha, ya ce ba abin da nake so irin ai man nasiha. To idan ina ba ku misali ne da su ma'abuta ilimi haka suke, su in suka ji su wani abu sukan so su karu da shi ne, ba wai su doɗe su ko wa'annan su gaba ɗaya kamar sun doɗe ƙofa ɗin ne. Kar ka gaya musu komi, wanda abin da suka sani ko suka yi ko suke a kai to a ƙyale su a kai kawai shi ne daidai, kun ba su tsaro. To ai ilimi na da yawa, ka ɗan ƙaru da na wasu mana. Ce a to a wasu, amma na so wasu da gangan ne suke. Akwai wani da yake cewa shi ba zai taɓa yarda ya saurari shi abu don zai zama shi'a ba, kuma zai kusance su don zai zama shi'a. Ya ce ka ga wane, ya ba da wasu misalin wasu duk sufancinka ba kai wani ba, amma da ya gwamutse su kaga ya zama su.
Wane ma kaga duk irfanin ka ba kai shi ba, shi ma da ya gwamutse su kaga ya zama su. Saboda haka nesa nesa zai riƙa yi, saboda don ya san ya tabbatar in ya matso. To na ko lura haka nan muka haɗu haka sai zuba guje. Ashe ba a so ne a ɗan zauna, kada a zo a goga mutum shi an ci suka wani da nan sai ka kawai ya ɓace da gani, baya son a yi ko gaisawa ma a guje sai ya gudu, saboda kada garin gaisawan nan a zo a goga masa shi'a. To shi kenan. To abin da muke cewa, to kun ga tun da al'umma din muna cikin wata al'umma ne wanda take tsakanin masu jumudi din. Kun san wani abu da masu jumudin da suka yarda su yi jumudi don karan kansu, tun sun zaɓi su jumudi, amma mutanen da suke tare da su ba su suna biye da su ne akan mene? Akan cewa suna faɗa masu gaskiya ne, ko ba lura ba, kuma su sun yarda addini ne ake. Saboda haka su waɗannan ne suke ƙoƙarin su doɗe sauraron su, saboda in su waɗannan suka saurara su za su ji, a ai sun ji ko an ce kaza. To in suka ji su da kansu za su ce masu, to yaya wannan batun?